Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu, idan ba manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani ne akan alamomi cikin alamomin tashi alkiyama. Daga cikin alamomin tashi alkiyama akwai yawaitan ƙarya. Muna magana akan illoli, irin illolin ƙarya a cikin al'umma. An yi bayani farko dai, ƙarya takan sa mutane, al'umma gaba ɗaya cikin ruɗu, ta sa su cikin wani hali na rashin tabbas. Abu na biyu, ƙarya takan sa mutum ya faɗa wato wata ɗabi'a cikin ɗabi'u irin ta munafukai. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda aka same shi da wata ɗabi'a ko kuma aka same shi da waɗansu ɗabi'u guda huɗu, munafiki ne tantagarya. Da an same shi da ɗabi'a cikin wa'innan guda huɗun kuma yana da wata ɗabi'a irin ta munafukai, har sai ya bar wannan ɗabi'an. Annabi alaihi salatu wasalam ya jero mana su guda huɗun. Na farko ya ce idan an amince mishi akan wani abu ya yi yaudara, idan kuma zai yi magana ya yi ƙarya, idan an yi yarjejeniya da shi ya saɓa. Na ƙarshe idan khasam, idan kuma za a yi faɗa da shi fajara, sai ya wuce iyaka, ya yi fajirci. Ana ba shi haƙuri, ana taushe shi, shi kuma baya haƙura. Wa'innan abubuwa guda huɗu idan mutum ya wayi gari yana da su, ya zama munafuki, munafuki tantagarya. Kuma ka san dai munafuki, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, makomar shi ba kyau. Su ne 'yan ƙasa, 'yan gidan ƙasa a wuta. Sai an sa su a wuta tukunna, an rufe, an yi ɗakin, sannan ma a sanya kafirai a samansu. Kaga ko shi munafiki in ya shiga wuta babu ranar fita. Saboda haka wajibi mu kiyaye kuma wato mu kiyaye ko mu ɗauki izina akan wannan. Abu na uku cikin wato illoli na ƙarya cikin al'umma shine yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labari a cikin hadithin siye da siyarwa da yake cewa albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. To shi maƙaryaci ko kuma ƙarya tana kawo Allah ya ɗebe, ya kwashe albarkan kasuwanci gaba ɗaya. Sheɗan zai sawwara ma mutum, sheɗan zai ƙawata ma ɗan kasuwa cewa idan ya yi ƙarya ya ƙara da zance iri kaza da iri kaza zai samu riba da yawa. Duk lokacin da mutum yake kasuwanci ya biɗi albarka tukunna kafin ya biɗi riba mai yawa. Saboda ita albarka ita ce za ta haɓaka dukiyan kuma ta ba dukiyan tabbas na dawwama, mutum ya mutu tare da ita. Ita kuma yawan dukiya ba albarka wato ba abar nema ba ce, saboda ko ta bunƙasa, ta bunƙasa, ta bunƙasa, tunda Allah ya san ce albarka a cikinta, akwai ranar da za ta yi rugu-rugu ta zo ta ƙare gaba ɗaya. Nabi alaihi salatu wasallam ya ce albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Masu kasuwanci, mai siye da siyarwa suna da zaɓi muddin dai ba su rabu ba. In dai ba ku rabu ba, ka siya na siyar maka, ka bani kuɗi na baka kaya, amma ba mu rabu ba, ban tashi a wurin ba, to ina da zaɓi, kai ma kana da zaɓi. Ina da zaɓi in ce maka to na fasa siyar da wannan abin, ba ni kuɗi au ba ni kayana, ga kuɗinka. Ko kai ka ce min kai ma ka fasa siya, ba ni kuɗina ga kayanka. In dai ba mu rabu ba muna da wannan daman. Amma idan muka rabu to zance ya wato kasuwanci ya wajaba, babu zancen kuma fasawa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fa in sadaqa wa bayyana. Idan su mutane guda biyun masu mai siye da mai siyarwa suka yi gaskiya kuma suka bayyana halin wannan abin siyarwan ko kuma dukiyar da za a bayar a karɓi wannan abin, suka bayyana halin abin a haƙiƙanin shi, ba su yi ƙarya ba, ba su yi daɗi ba ko ƙari, burika lahuma fi bai'ihima, Allah tabaraka ta'ala zai sanya albarka a cikin kasuwancinsu. Wa in kadhaba wa katama, amma in kuma suka yi ƙarya suka ɓoye aibu na wannan abin siyan ko siyarwa, Muhiqat barakatu bai'ihima, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanci ko zai kwashe ko zai ɗebe albarkan da take cikin wannan kasuwancin nasu. Allah Tabaraka wa ta'ala zai kwashe albarkan da ke ciki gaba ɗaya. Saboda haka ba samun dukiyan ba, komin yawanta, albarka. Ita kuma albarka ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya haɓaka ta yau da kullum, ba wai lokaci ɗaya ne ba, tilas ne lokaci ɗaya ta haɓaka ba. Ƙila ma'al ayyam, ma'al waqt, wato ƙila wato a kwana a tashi tare da lokaci mai tsawo za ta haɓaka ta yawaita. Kuma in ta haɓaka ta yawaita, ƙila har ta dawwama, ka gama ci ka gama rayuwanka kana cin wannan dukiyan, sa'an nan har 'ya'yanka su masu albarka, wato su amfanu da wannan dukiyan. Ita kuma dukiya da aka sanci ma, aka kwashe, aka ɗebe ma albarka, ita kuma komin yawanta ana nan ana nan ana nan sai ga mutum ya koma ba shi da komi. Ƙila yana da gidaje, yana da motoci, yana da dukiya mai yawa. Ana nan ana nan sai ka ji gidan shi kaza ya ƙone, motan shi kaza ta yi haɗari, an yi kaza an yi kaza. Ana nan dukiyan shi ta taƙallas, dukiyan shi na raguwa na raguwa na raguwa na raguwa na raguwa. Ya faɗa cikin matsala ya sai da mota, ya faɗa cikin matsala ya sai da wancan gidan, ya sai da wancan gidan. Ana nan sai ya zama bai da komi, ƙila sai gidan da yake ciki kawai. Ana nan ƙila ma gidan da yake ciki ya sayar ya koma haya. Ana nan tun yana iya ba wasu abinci, ya zo shi ma ƙila abincin da zai ci zai gagare shi, ya dawo bai da komi. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗebe albarka a cikin dukiyar mutum. Ba albarka, saboda ita in aka kwashe albarka a cikin dukiyar mutum ba za ta dawwama ba, ba za ta kai ko ina ba, ba zai je ko ina ba. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu labari, idan mun yi gaskiya to albarka za ta shigo cikin kasuwancinmu. Idan kuma mun sa ƙarya to gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanci albarka a cikin kasuwancinmu gaba ɗaya, ya kwashe albarkan, ya ɗebe albarka, ya kasance mutum ba shi da komai. Daga cikin illolin ƙarya a cikin al'umma shine wato in idamu athiqa bainan nas, wato za a zo a samu rashin tabbas, ya zama babu wani abu mai tabbas a cikin mutane. Yana da bambanci da wanda ya gabata. Ya kasance in dai an san mutum maƙaryaci ne, to zai zama duk abin da ya faɗi, ko da ya zo ya faɗi gaskiya, zai zama ba za a ɗauka ba, za a gane ba, saboda an san shi da ƙarya. Ita ƙarya tana ɓata, wato tana ɓata sira zatiya na mutum, tana ɓata wato abin nan na mutum, wato sira zatiya, wato rayuwar shi, da wato tana ɓata yadda yake da ɗabi'un shi da kuma thiƙa, wato aminta da take tsakanin shi da mutane. Zai kasance ko da ya zo, in dai an san wane maƙaryaci ne, ko ya zo ya faɗi magana ta gaskiya, ba za a yarda ba, saboda an san maƙaryaci ne. An san maƙaryaci ne, to ko me ya faɗi ƙarya ya faɗi, ko da ko gaskiya ya faɗi. Ƙila ya zo yana gaya ma mutane ne cewa a kula da abu kaza, dun ya tabbata abu kaza zai iya faruwa in an yi kaza. A ce dala ƙyale shi, maƙaryaci ne, ko da fa gaskiya ya faɗi. Me yasa? Saboda ya riga ya ɓata siran shi zatiya, ya riga ya ɓata rayuwan shi, an gane cewa wane maƙaryaci ne, to komin gaskiyan shi sunan shi maƙaryaci. Kaga kamar in ka ɗauki hatta wurin malaman hadisi, ba a karɓan hadisin wanda aka taɓa samun shi ya yi ƙarya a cikin wato maganganun shi da mutane. To sai a ce bai ji tsoron Allah ba, ya yi ƙarya a cikin maganin ganin shi da mutane, to wannan zai iya ma annabi ƙarya. Saboda haka wannan muttaham bil kadhib, ana tuhuman shi da gaskiya, ko da ko ya ji hadisi muttasil daga wani daga wani zuwa annabi alaihi salatu wasalam, ba za a karɓi hadisin shi ba. Sai dai idan wannan hadisin ya zo ta wata hanya daban za a iya karɓa, amma ba ta wani hanyar wannan makarecin ba, saboda an same shi da Ƙaryaku ko kuma ƙarerai a cikin zantuttukan shi da mutane, sai ya kasance kwata-kwata ko da ya faɗi gaskiya ba za a karɓa ba. Balle wanda aka taɓa samun shi yi ma annabi ƙarya, shi kuma wannan sunan shi a wurin malaman hadisi al-kazzab, wai mai yawan ƙarya, ko da sau ɗaya yi ma annabi ƙarya, to wannan gaba ɗaya ba za a karɓi hadisin shi ba. To kaga ƙarya na ɓata wato yadda mutum yake da al'amuran shi. To ƙarya ba ta tsaya a haka ba, ƙarya hatta takan shafi jikin mutum. Al-Imam Ibn al-Qayyim yana bayani akan haka, ya ce awwalu ma yasil al-kadhibu min an-nafsi ila lisani fayafsuduhu. Yace duk lokacin farkon al'amari ƙarya daga zuciya take tasowa ta zo harshe, tana zuwa harshe sai ta lalata ta gurɓata harshe. Thumma yasri ila al-jawarih fa yufsid alaiha amalaha. Idan ƙarya taso daga cikin zuciya ta zo kan harshe sai ta gurɓata harshen mutum. Ana nan yana ƙarya sai kuma ta bi sauran jikin shi, fa yufsid alaiha a'malaha, sai ƙarya ta ɓata gaba ɗaya ayyukan mutum. Kama afsada alal lisan qawluhu, kamar yadda ƙarya ta ɓata wato zancen mutum, ta ɓata harshen mutum. Fa ya ummul kadhib aqwaluhu wa fa ya ummul kadhibu aqwalahu wa af'alahu fa yastahkim alayhi al-fasad wa yatarama bihi da'uhu ila al-halaka. Sai ƙarya, inji al-Imam Ibn al-Qayyim, ya ummul kadhib aqwalahu wa af'alahu, sai ƙarya wato ta yi yawa ta baibayi zantuttukan shi da ayyukan shi gaba ɗaya. Fa yastakim alaihi al-fasad, sai barna wato ta yi saitara, wato ta baibaye shi gaba ɗaya. Idan ƙarya ko kuma wato barna ta yi saitara a kan shi, ta baibaye komi nashi, ya tarama bihi da'uhu ilal halaka, daga nan sai wannan cuta ta ƙarya ta jefa shi zuwa ga halaka. Lam yatazakahu Allahu bi dawa'i sidqi, in dai Allah tabaraka ta'ala bai mishi gamdakatar ba wurin wato ya datar da shi da magani irin na gaskiya. Wa kullu amalin fasidin zahiru batinu manshu'u al-kadhib, duk wani al'amari wanda a zahirin shi ɓatacce ne, a baɗin shi ma ɓatacce ne, za ka ga asalin shi ƙarya ce. Saboda ƙarya ba abin yi ba ne, ƙarya bala'i ne, kuma tana kai mutum zuwa ga hallaka. Yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake ba mu labari, ya ce iyyakum wal kadhib fa innal kadhib yahdi ila al fujur. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ina jan muku kunni game da ƙarya, saboda kaga ita ƙarya tana shiryar da mutum ko kuma tana mutum jagora izuwa ga alfujur, izuwa ga aiki mara kyau, fajirci. Ƙarya tana mutum jagoranci izuwa ga fajirci, fajirci kuma yana mutum jagoranci izuwa ga wuta. Tabbas haka ne, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labarin hadisin mafarkin shi wanda mun karanta a wancan zaman da ya gabata. Tun a kabari za a fara maƙaryaci azaba. Za a samu wani abin yanka ko zarto ko abin da zai fige fata, za a samu a sanya a bakin shi ko da wurin hancin shi a yago. In aka yago bakin shi sai ya kai ƙiya. Sannan a koma ta ɗaya ɓarayin a yago shi ma sai ya kai ƙiya. Saboda azaba wannan abin ya koma daidai, jikin shi ya koma daidai, haka za a yi ta mishi azaba har ta tashi alƙiyama. Annabi alaihi salatu wasallam ya tambaya wannan mutumin waye shi kuma me ya aikin shi? Mala'ikun da suke tare da Annabi alaihi salatu wasallam suka ce wannan shine wanda zai gilla ƙarya. Idan ya sharara ƙarya za ta bi ko'ina, ta bibi duniya gaba ɗaya, ta ammame ko'ina, ta baibaye ko'ina. Kaga wannan babban masifa ce. Allah tabaraka ta'ala yi mana tsari. To ga ƙarya, ga kuma uquba irin na maƙaryaci da maƙaryata gaba ɗaya. Mun ji uqubobi da Allah tabaraka ta'ala zai yi maƙaryaci a lahira.
Mun karanta ayoyi da hadisai, sa'an nan mun ji uquba kala-kala wa'inda suka shafi duniyan maƙaryaci. Za ta ɓata mishi duniya, za ta ɓata mishi ɗabi'u, za ta ɓata mishi suna a cikin al'umma. To an jarrabe mutum da ƙarya. Mutum Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe shi da ƙarya. To idan yana son ya bar ƙarya, ya zai yi? Ya zai yi ya bar ƙarya? Farko, hanyar farko ta barin ƙarya ita ce jin girman Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin zuciya. Mutum ya ji girman Allah kuma ya ji Allah Tabaraka wa ta'ala lallai ya hana ƙarya kuma yana fushi da ƙarya da maƙaryata. Jin girman Allah da hararo wato ni'ima irin ta Allah wanda yake sakan kama masu gaskiya da ita, kuma mutum ya hararo irin azaba da Allah ya tabaraka wa ta'ala ya tanada ga maƙaryata. Wa'innan abubuwan za su sanya mutum wato ya yi kaffa kaffa game da ƙarya. Dole idan mutum ya ji haka, ya ji Allah Tabaraka wa ta'ala lallai ba zai ƙyale shi ba idan ya mutu yana ƙarya bai tuba ba, ya tabbata cewa haɗuwansu da Allah Tabaraka wa ta'ala babu kyau. Dole mutum ya saurara, ya taƙaita. Abu na biyu cikin wato yadda mutum zai ma kanshi magani ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarraba da ƙarya, daga ciki akwai ya ji a zuciyansa cewa duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta nashi ne, ko kuma ya rubuta lallai zai same shi, sawa'un abin alkhairi ne ko sharri ne, to wannan abin zai faru da shi la mahalata. Dole idan alkhairi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta maka zaka samu, to ba sai ka yi ƙarya ba, wannan alkhairin zaka same shi. Ba wanda ya isa ya katange ka ya hana ka samun wannan alkhairin. Haka idan sharri Allah ya rubuta wa mutum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya kaddara mana alkhairi ya kiyaye mu daga sharri. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta mutum sharri, wannan abin sai ya faru da shi la mahalata, ƙarya ba za ta fitar da shi ba. Kullum mutum ya rinka jin hadisin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ma Ibnu Abbasin wasiyya lokacin da Ibnu Abbas yana ɗan ƙarami. Annabi alaihi salatu wassalam ya ja shi kusa da shi ya ce, ya gulam, inni u'allimuka kalimat, ya kai ɗan yaron nan, ka saurara, zan faɗa maka wa'insu kalmomi da za su yi maka amfani a duniyanka da lahiranka. Wa'innan kalmomin idan ka sa su a cikin zuciyarka, ka yi amfani da wannan wasiyan da ne maka, za ta amfane ka a duniya, za ta amfane ka a lahira. Annabi alaihi salatu wasalam ya fara gaya mishi, ihfazillah yahfazk, ka kiyaye Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma zai kiyaye ka. Ka kiyaye dokokin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka kariya ga duk sharri da za a ƙulla maka. In dai ka kiyaye Allah, to Allah zai kiyaye ka. Ba wanda ya isa ya same ka ko ya taɓa ka da wani mugun abu ko abu mara kyau. Ya ce, ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah, ka nemi wato ka kare dokokin Allah, za ka samu Allah Tabaraka wa ta'ala a gabanka. Ya yi mishi wasiya, idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan ka tashi neman taimako ne ka nemi taimakon Allah. Na fara bayani akan wato hanyoyin da mutum zai bi domin ya bar ƙarya. Ana ta ɗaga mun hannu cewa ya kamata in dakata a nan domin lokacin da aka ɗiba ma filin ya kawo jiki. Zan dakata a nan insha Allahu, sai Allah ya raya mu a zama na gaba, a zama ta gaba insha Allahu za mu tashi daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Wato taya mutum zai bar ƙarya ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe shi da ƙarya. A nan ne zan dakata insha Allahu, kuma nake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sakan kama waɗanda suka tsayu a gidan wannan TV Wisal Hausa. Allah ya sakan kama su da alkhairi, Ya biya su ayyukan da suke yi ma musulmi da musulmi, ya sanya wa'innan ayyukan a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.